Da yawa mata, wallahi zaɓe kawai muke yi. Sai an zo wannan idan ya zo ya taru ri ya ba mu kaza, wacce ya zo ya zo ri ya ba mu kaza. A je can unguwan akwai mata, sai a tara mu, sai mu fito ruru. Ni dama ba abin da za mu ce yau, an ba taliya da mudun shinkafa, sai ki koma. Mudun shinkafa shine yancin ki? Mata duk na tambayan ku, shine yancin mu? Shine yancin mu? Yanzu an fito da yawa, ki je ki tambaya, hakkin ki ne, hakkina ne. Mu tambaya wannan dan party kaza, ku duba ku ga abin da yake faruwa. Abin da ya sa kuka ga da yawan suna canza party, eh, da yawan suna canza party, ba kwa gani wanda ya tabbatar da kansa, ya san shi wane ne, sai ya canza party, ko haka ne? Sai ya canza party, haka ne ko ba haka ba ne? Idan kika san mutum ake zaba ba party ba, ya kamata ki zaɓen mutum ba zaɓen party ba. Muna gane wannan? Ki zaɓen mutum ba zaɓen party ba, domin mutum shine mai mulkan mutane, ba party ba. Mun gane wannan? Mutum shine mai mulkan mutane. Wannan mutumin shi za a tsaye da shi a gaban Allah, shine wanda amanan mutane aka ɗora masa. Haka ne ko baka ba ne? Eh, idan ka san mutum, kin san waye, kin san amanarsa, kin san gaskiyarsa, ko da yaya, ta yaya zaki ki san amanarsa da gaskiyarsa? Kwanakin nan 10 da suka wuce na Zulhijja, wataƙila kun kasance daga cikin wanda kuka yi addu'a. Problem ɗinmu shine idan muka tsaya a gaban Allah, zaki sallan dare ko zaki walha ko zaki nafilfilinki ko zaki sallan farilla, idan kika yi sujada me ke faɗa? Problems ɗinmu shine idan kika zo kina tunanin in Allah ka sa yaro na ya samu wannan aikin, Allah na roƙe ka ka sa mu samu abin da za mu ci, sati ɗaya ban ci nama ba, Allah ka ba mu nama. Sai kin je ƙaba ki ga abin mamaki, dawafin da mata suke yi. Wannan shine. Eh, ke ba za ki iya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ba ki iya ba. Baki ma san menene ba, baki ma san menene ba. Mun gane wannan? Haka muke zama mu sayar da yancin mu, mu lalata yancin mu. A zo a dawo, sai mu jira kuma sai wata shekara hudun kuma mu sake mu dawo mu yi zaɓe, wani shekara hudun kuma mu sake mu dawo, har yanzu ba mu canza ba. Abin da yasa na ce mana mutane ake zaɓa, lokacin da aka samu yancin Najeriya da malam ya faɗa, lokacin muna maganan su Sardauna, ana maganan su Tafawa Balewa, su Azikiwe, su Awolowo, lokacin ba su ne suka samar ma Najeriya yanci ba? Ba su ne ba? Wayannan bayin Allah yau ba su da rai? Suna da rai? Suna da rai, amma sunansu yana nan don sun yi aiki wa Najeriya. Haka ne? Sun samo Najeriya. Najeriya nan da ake magana, Bauchin nan da ake magana, kina da wata ƙasa da tafi Najeriya ne? Kina da wata ƙasa tafi Najeriya? Kin yadda cewa da mu da ku, mu ne muka ɓata Najeriya. Mu ne fa muka ɓata Najeriya, kuma ba wanda zai gyara mana Najeriya sai mu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya riga ya turo mana da fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya gaya mana halal, ya gaya mana haram, ya gaya mana tsari na rayuwa. Ya gamata mu san yancin kanmu, mu san darajar kanmu da kimar kanmu, muna da self esteem, muna da mutunta kai. Ya kamata mu san wannan, amma duka wannan ba mu sani ba. Kin zauna ke a ganin ki kawai, to wane ne wai abin mamaki? Eh, Hajiya ta bawa, na'am, ke waye zaki zaba? Mai ja zan zaba. Ni ma bari in je in zaba mai ja. Zugulun zugulun zugulun, kin je kin danna mai ja, baki san ko ba, baki san ko at this level. Eh, zo baban ku jiya ya zo ya kawo, ko wallahi mijinki bai isa ya sa ki zai ki zaɓa wanda yake so ba. Mijinki bai isa ya sa ki zaɓa wanda yake so ba. Ke wanda kika ga kina so shi, dan kina da wannan yanci. Ba inda aka ce miji ya ce dole dole wannan zaki zaɓa, babu shi, wallahi babu shi. Sai dai miji ya gaya miki, watakila ke baki san darajar sarki masa ba, ya gaya miki mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In ya tabbata da gaskiya da iya convincing ɗinki. Ba wannan ba, ya zo ya tara kuma matansa huɗu, ko ya tara uku, ko biyu, ko ya tara ke ɗaya, sai ya buɗe baki ya ce jiya ya ba mu dubu dubu, ya ba mu 500,000 jiya, ki zaɓe shi. 500,000 da ya ba mijinki shine wannan ne hujja na zaɓensa? Wannan ne hujja na zaɓensa? Tsakani da Allah mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah ba ma ganin abin da yake faruwa bayan an zo an gama abubuwan nan na siyasa na waye da muke faɗa? Ku duba ku ga inda EFCC, ICPC suke fama. A ga mutum wani kuɗin ma baki ba zai iya faɗa ba, calculation ɗin kuɗin ma baki san shi ba.
Calculation ɗin kuɗin, a ce don tsabaragen son zuciya a yanka sama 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 da kika sani, a tura kuɗi, a tona soakaway, a binne kuɗi a ciki, kuma kwata kwata ba za ka fi shekara 60, shekara 70 a rayuwa ba. Jaran Allah ka ma ka tsufa, kuɗin ba zai amfani ba. Ga mabukata kuma har yanzu ba a daina ciwo Najeriya ba shi ba, ba daina ba, ana kai kuma ba mu gani ba. Yanzu service NYSC da za a je service, za a je bautan ƙasa, bautan ƙasa batch by batch ake rabawa, batch by batch. Da mun san in za a je bautan ƙasa a Najeriya, security da ake sawa 'yan bautan ƙasa da yawa. Yanzu ga 'yan bautan ƙasa wulaƙanta suke, a kashe su, a tozarta su. 'Ya'yanmu, 'ya'yanmu, har yanzu ba mu san inda muka dosa ba, har yanzu ba mu san annabi ya faku ba, har yanzu ba mu sani ba. Shekaran yarki idan ya kai 18 ko ɗanki ya kai 18, abin da ya kamata, shi yasa ake cewa ilimin uwa, ilimin mace, ilimin al'umma ne. Har yanzu mun kasa gane wannan. Ni ban san ko da zaɓe ya zo kin taɓa zama da 'ya'yanki kin zauna kun nema mafita ba. Wata uwa ce ta taɓa a cikin nan? Wata ta nuna min kanta. Wannan wata ta ce babu. Wata uwa ce, ina tambaya ga masallaci, wata uwa ce ta taɓa zama da 'ya'yanta, zaɓe ya zo, ko ba ka ba ne, kika zauna, kika je kika yi binciken zaɓe, kika duba, kika ga quality sun wayannan mutanen, kina da wani abin da zaki faɗa a matsayin ki na 'yan Najeriya? Wace ce ta taɓa yi? Sai dai ƙungiya ta kira ki can, mazan ki a dura musu ƙwaya, 'ya'yan ki a tura musu ƙwaya, shikenan, shine wannan. Idan baki mai da hankali ba, yarki wani ya kama ta ya kwakula ido, shikenan, ya je ya yi a yi lalata da yaran mutane, ana ɗiban abin jikinsu, ana ɗiban abin jikinsu, ana tsafe-tsafe da shi, shikenan. A ji nan an yanka wa mace nono, a ji can an wulaƙanta mace, shikenan. Ko wannan ba za ki kira yaran ki ja musu kunne ba? Ba za ki gaya wa yaran ku ji ana kiran ku barkatai anguwa ku gudu ba? Ba za ki kira su ba? Ba za ki kira yara ki gaya musu azkar ba? Ba za ki sai gaya musu tsawai su tsananta karatun Alkur'ani ba? Ba za ki kira yaran ki gaya musu cewa yanzu lokaci ta canza, ba za mu kira mu gaya musu ba? Ba za mu kira ba? Cikin wannan mu ne, mu iyaye, mu muka dasa wannan masifa. Kuna kallo na, in na ce mu sai ku riga kallo na. Yau mu muka gaya wa 'ya'yanmu cewa malamai ba su da daraja, ba su da kima. Iyaye nawa ne suke zuwa, mata su je makaranta su samu malamin islamiyya su yi damba da shi? Guda nawa ne? Guda nawa ne? Wa kun da ana zuwa? Eh, ba su da iyaka. A je mun gaya wa 'ya'yanmu cewa malamai ba su da daraja, na boko, na addini, duka ba su da daraja. Mun yarda da wannan? Mun yarda. 'Ya'yanmu muke ɓoyewa a ɗaki idan mun je, a je a ɗauki waya, ɗanki ya yi sata lokacin da zai rubuta jarabawa. Wayannan shugabannin daga sama suka faɗo? Ba 'ya'yanmu ba ne ba? Ko ba 'ya'yanmu ba ne? Da suka zo, ke ne kika je da kanki, kika je, yaro ya je ya zo ya faɗa an kama shi, kin ce a mishi sharri. Kin fi kowa daga murya. Wata uwar za ta je gaban bokaye dan a rufe baki yaron ta ya sata a makaranta. Abin da zai baku tsoro da mamaki, wallahi billahi, har Islamic Quranic competition, Quranic competition da za a yi, wasu sai sun shafa wani abu, sun yi wani kulumboto, za su je karatun Qur'ani, karatun Qur'ani. Wannan shine irin rayuwar da muke yi. Ba mu ne ake kawo haram mu ciyar da 'ya'yanmu ba? Ko ba mu ba ne? Ba mu ne kwaɗayi ya kai mu ya baro mu ba? Ko ba mu ba ne? Kwaɗayi ba shine ya kai mu ya baro mu? Yau aka mu yarki za ta yi aure, yarki za ta yi aure, ba mu ne za a zo a tsaya a ce an kawo akwatuna 20, 30, baki san da aka kawo ba, kawai shine mijin aure? Ko ba shi ba ne? Saboda za ta zauna zani, za ta fita cikin al'umma ta yi abin da ta ga dama. Ko ba mu ba ne? Ba mu ba ne? Shine irin shugabannin kenan. Allah yana ba mu shugabanni ne daidai da mu. Yawa, shi yasa idan mu ya rufu, ba ma ganin gari. Mun kasa ganin gari har yanzu. Ƴaƴanmu suna nan, zai fita unguwa karkar da kika sani, shine mai satan talotalo, mai satan akuya, mai waye, kina karɓa, ke ne mai ɓoyewa. Ɗanki yayi sata, kin je kin tattara kuɗi da bashi da waye, kin je kin masa beli, kin fito da shi. Ko ba mu ba ne?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.